Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu nasarar yi wa sansanin kasuwar goma ɗan bindigan nan Bello Turji Kacalla ƙofar rago. Sai dai kuma a cikin ƙofar ragon da suka yi da kuma ɓata kashi da aka yi tsakanin jami'an tsaro da kuma 'yan ta'addan waɗanda suke biyayya ga kasuwar goma ɗan bindiga Bello Turji Kacalla, an dai bayyana akan cewa tabbas an lalata sansanin. To amma kuma sai dai babu tabbacin akan cewa ko Bello Turji yana nan a wannan sansanin aka kai wannan harin ko kuma baya nan. Sannan kuma haka zalika dai zamu ƙara sako muku wani bidiyon shahararren malamin addinin Musulunci, wato Sheikh Murtala Bello Sokoto. Za ku ga inda yake ƙara kira ga 'yan arewa da kuma irin yadda malamai suka sake suka zubar da mutuncin kansu, da kuma 'yan fina-finai 'yan Kannywood da suka zubar da mutuncin kansu, ana kashe al'umma amma sun ƙi su fito su yi magana akan halin kunci da al'umma ke ciki. Sai dai kawai suka je can suka je suka tare a gindin 'yan siyasa, suna ci gaba da tallata manufofin 'yan siyasa domin ganin ya zai uban gidajensu su samu nasarar ɗarewa kan karagar mulki na shekara ta 2027. Za ku ji irin yadda malamin ya nuna fushinsa sosai akan irin masu tallata wannan gurɓatacciyar gwamnatin da ake tunanin cewa ta gaza kawo ƙarshen matsalar tsaro da ya jima yana addabar arewacin ƙasar ta Najeriya. Tama masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku 'yan takaitattun bidiyoyi game da kuma 'yan takaitattun rahotanni da kuma irin namijin ƙoƙari da zakwakuran sojojin ƙasar ta Najeriya suka yi akan 'yan tada kayan bayan. Idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan chata mai suna Gido 24 TV, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Nuna mani yana nuna ma yabawar da manzon Allah don ya ƙara mai ƙarfin gwiwa na, kuma ba ya yana don manzon Allah ya jiya ba, amma annabi ya yaba da abin da yayi. Wanga babu bai shiga. To ina ganin sai mu tsaya nan, kuma kar ku manta da abubuwan da nake ta yi muku wasiya da shi cewa don Allah ku sa wannan ƙasa cikin addu'a, musamman dai arewacin Najeriya, ko hagu babu balle dama. In dai baka san ko ina ba, in kana da ƴan uwa ƙauyuka, don Allah ka buga ka ji halin da ake ciki. Kuma shugabanni sun yi shiru, shi yasa nika mamakin ɗan arewa mai lahiyayyen hankali wanda zaka gani yana tallar gwamnatin Bola Tinubu. Don wallahi mutum dai mai lahiyayyen hankali yana da bai da matsalar taɓo ƙwaƙwalwa, ka gani yana tallata wannan, to wai da ta yi ma mutanen arewa ne. Dama amfanin demokuraɗiyya shine mi ka kawo ma mutane wani abu na ci gaba. Tsakaninku da Allah, ci gaba ta kawo mana ko ci baya? Ta haddasa muna kiyayya tsakanin al'umma, ta haddasa muna kashe-kashe, ta haddasa muna abubuwa. Yanzu ka ɗauki misali, jiya wayuwar garin yau nan jihar Sokoto, Sabon Birni, ƙauyen Lajin Gewot, haka fa 'yan ta'adda yaran Bello Turji sun ka shiga sun ka kashe mutane guda biyar, sun ka kama wasu, sun ka ɗauke su, sun ka tayi. Shugabanni haka ba a yi komi ba. Kun ji kwanan baya abin da ya faru satin gada ya wuce, kun ji Bodinga, kun ji ga sauran ƙauyuka nan. Duk abin da kuka ji nan iri ne ka faruwa Zamfara, iri ne ka faruwa Kaduna, iri ne ka faruwa Neja, iri ne ka faruwa Kebbi. Kuma shugabanni sun yi shiru, kuma wallahi suna da abin da ya kamata su yi. Missa abin da ya dame su zaɓen 2027. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka roshe wagga demokuraɗiyya. Ya Allah, ka ruguje wagga demokuraɗiyya. Ya Allah, wannan demokuraɗiyya da sassababan muna zubar da jini, ya Allah ka roshe ta. Allah ka jarabe su da juyin mulki. Ya Allah, ka jarabe su da juyin mulki. Allah, wanda sun ka ƙyale mu, Allah ka ƙyale su. Ya Allah, duk wanda adda manuha na ya kawo mu al'umma ci gaba, ko ina yake, Allah ka taimake shi. Ya Allah, duk wanda adda mugun nuhi game da wannan al'amari na jinin al'umma, ya Allah ka san shi, ka kare shi. In za ka kare shi, ka kare shi ga tsara. Wai ba ku mamakin cewa duk waɗanda sun kai mitin za su yi juyin mulki, tahiya akai a kamo su? Akwai waɗanda wata ƙasa an ka tura an ka kamo su, amma duk waɗanda ka yi muna ta'addanci, a kashe 20 yau, a kashe 30 yau, a kashe yanzu har an bar lissafi arewacin Najeriya. Mutum ya isa ya zo a nan bare yayi abin da yake yi gabacin Sokoto, ya isa ya zo a Akwa Ibom yayi abin da yake yi Zamfara, ya isa ya zo Edo yayi abin da yake yi Kebbi. Haka fa abubuwan suke. Kuma abin da zai baku mamaki, na faɗa muku, ba a hukunta 'yan ta'adda arewacin Najeriya. Duk abin da kaka jin gwamnatin tarayya na faɗi, su sun san ƙarya na, waɗanda aka faɗa ma sun san ƙarya na. Abin da zai nuna muku haka, duk kwamandodin 'yan ta'adda an da ta zuwa a ce muna an zo an kai hari an yi kaza, a faɗi kwamanda guda na 'yan ta'adda da an kai kotu an kai ma hukunci. Tsakaninku da to ina suke? Ni ka faruwa in an kama kai su aka yi aje gidan yari, ana kai su gidan yari sai 'yan uwansu su koma su kama wasu mutane, sai su ce in ana son su saki waɗannan a sako musu kwamandodinsu. Saboda rashin imani sai gwamnati ta gewaya a ce su rubuta sunayen kwamandodinsu, sai a koma sakin su, su koma su sai makamai su ci gaba da kashin mu. Tsakaninku da Allah, yaushe wannan abin zai karewa?
An yi declaring ɗinsu cewa 'yan ta'adda na. Me ya kamata? Sojoji na zuwa a yi musu lebur. Wallahi in ana son a ƙare wannan matsala, kai tsaye ana ƙare ta. Ya za a yi a ƙare ta? Babu wani kwamanda cikin kwamandodin 'yan ta'adda da ba a san location ɗin da yake ba. To tunda an san location kaza ɗan ta'adda wane yana nan, location kaza ɗan ta'adda wane yana nan, kawai gwamnati ta yi declaring cewa duk wanda ya san bai cikin 'yan ta'adda, a zagaye wuraren da sojoji, Sokoto, Zamfara, Katsina, Kaduna, Neja, Kebbi, a zagaye dazuzzukan da sojoji, gwamnati ta ba da 24 hours, duk wanda ya san ba ɗan ta'adda na ba ya hito ya mika kai ne ga sojoji. Awa 24 na cika, a yi bombing ɗin dajin gaba ɗaya. Ni zai hana a ƙone su don wasu su zauna lahiya? Amma saboda uwa gare su bakin murhu, manya a gare su cikin gwamnati ba su yadda a kashe ƴan uwansu ba, to ko da musu su ba kashe mu. Shi yasa nika ta ba ku shawara cewa wallahi yanzu mallakar bindiga ya fi mallakar mota muhimmanci. Don ko an kama ka babu abin da za a yi, a ba da kuɗi a yi ma bidiyo a ba ka kashi, ƙarshe a kashe ka. Sun yi zina da matan mu ko ba su yi ba? Nan jihar Sokoto abin da ya faru, mota haku tuna abin da an kai ma mota da mutane ciki, haka yaran Bello Turji sun ka tare, sun ka ƙone mutane suna ɗaɗewa ciki. Wai tare da haka kuma wai ƙarshe sai ka ji ana cewa wai ana son a zauna da su. To a zauna da su a yi ne? Muna roƙon Allah shi muna maganin su. Muna roƙon Allah shi muna maganin su. Ya Allah, wannan gwamnati in tana da nufin gyara da mataki na jiha har na tarayya, Allah ka ba su iko su gyara. Ya Allah, ka ba su iko su gyara. Ya Allah, Ahmadun Alu ka sani Allah ya hita batun ƙauyuka, Allah ka jawo hankali ne ya gyara. Ya Allah, ka sa ya kula da mutanen ƙauyuka. Ya Allah, in bai gyara Allah ka kihe shi. Ya Allah, in bai gyara Allah ka kihe shi. Ya Allah, in Ahmadun Alu bai gyara, Allah ka sa kahin 12 ya faɗi. Ya Allah, suna ganin suna da izza, suna da ƙarfi, suna ganin dole su ci zaɓe. Allah kai ne Al-Aziz, ya Allah kai wa'azi da Ahmadu Alu. Ya Allah, ga gwamnatin Bola Tinubu nan, Allah suna ganin dole sai sun ci zaɓe, ba yadda za a yi da su. Ya Allah, in suna gyara Allah ka sa su gyara. Ya Allah, in suna gyara Allah ka sa su gyara. Ya Allah, in ba su gyarawa Allah ka kashe Bola Tinubu kafin 2027. Ya Allah, ka ɗauke shi kafin 2027. Ya Allah, duk gwamnonin arewa wanda duk bai ɗau wani mataki game da harkar tsaro ba, ya Allah ka kare shi. Ya Allah, ka sa kafin 12 sun faɗi, sama ta faɗo. Abinda ka faruwa yanzu 'yan siyasa, wallahi bala'in da muke fuskanta arewacin Najeriya, shi yasa manzon Allah cikin hadisi sahihi ya ce ku yi gaugawa zuwa ga ayyuka na ƙwarai. Saboda ni manzon Allah ya ce fitanan ka kida illaili muslimin. Don shi manzon Allah ya ce akwai fitinu da attahe kamar yankin dare mai duhu. Ku kalli sigar da annabi ya amfani da ita, badiru bil a'mal, ku yi gaugawa ku yi ayyuka na ƙwarai. Sai manzon Allah ya ce akwai fitinu tahe, mutum zai wayi gari yana musulmi, kafin marece ya zama kafiri. Ya kai marece na musulmi, kahin sahe ya zama kafiri. Shahid a cikin hadisin, sai manzo Allah ya ce ya bi'u dinahu bi aradin min ad-dunya, yana sayar da addini ne da yan taskoki na duniya. Da abin da mun ka sani, in an ka taba dan siyasa, to yana da abin da ake kira sojan baka, masu zuwa gidan rediyo su kare shi. Kun san abin da yan siyasa ka yi yanzu? In an ka taba su, malamin addini suka ɗauko wa haya. Kaga malami na zanzana kamar ɗan tauri, sai ka rance da Allah wai mi faru, ka aza wani abu ya faru kamar a yi girgizar ƙasa, wai wani katon banza shi kariya. Shi ho wannan katon banza da aka kariya yana can da gidaje da mallaman cibbo, kuma in zai ɗauko ɗan da za su yi mai cibbo ɗin, kai kana ahlus sunna, kuma sai ya haɗa ku tare, ya haɗa ku wani gida a raba muku kuɗi. Wallahi ina yi muku rantsuwa da Allah, da mallaman addini da yan social media tare ake haɗa su ana raba musu yan kuɗi, yan kuɗin lala. Don Allah kaskanci ya zo ko bai zo ba? Shi yasa duk wanda sun kaga malami na ko baki sai su yi dariya su ce bashi jibi da ya ga sako, kana jin ya ce ba mai son addini irin mu. Akwai shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ta isa abdul dinar, ta isa abdul dirham, ta isa abdul khamisa, ta isa abdul khamila. Manzon Allah ce kai, bawan dinari ya lalace, ma'ana ya taɗe ya kaɗe, bawan dirhami ya kaɗe. Ni manzon Allah ka nuhi, ma'ana bawan naira, bawan dala ya kaɗe. Don Allah ni za a baka wanda ya kai mutuncinka? Akwai abin da yanzu da yan kani wato da mallama addini bugu guda gwamnati kai musu da yan kani yadda ake zuwa, wallahi yadda kun kasa ana cinikin dan ƙwallo, ya zo ya buga ma, a ce filiya na za a sauwa, ya zo buga ma wanga kulo. Haka fa yan siyasa kawai malama addini sai a kira ka akar maka Allah ya to mallam wani fa ya matsa muna, ya za a yi? To ranka daɗe, a yi abin da ya kamata. Sai a dan jefa mai wani abu, sai haka shi na ta zanzana, wallahi mu ba mu da sauran wani in ba wani ba arewa. Wai wani katon banza na ɓarawo. Na faɗa muku hadisa Allah mai tsarki na bai karɓa sai mai tsarki, sun yi kusan ba da aiki arewacin Najeriya. Akwai matsala ko ba matsala? To ya Allah, muna roƙonka Allah ka kihe su. Ya Allah ka kihe su. Ya Allah ka jarabe su da faɗuwa zaɓe. Allah ka izo musu juyin mulki. Ya Allah ka sa a yi jirkice, manya su koma ƙasa, ƙanana su koma sama. Ya Allah, duk wanda adda abin da ya kai bai ba, ya Allah ka kare shi. Akwai wani abu? Subhanakallahumma wa bihamdika.
To masu sauraro, kamar yadda kuka ji kaɗan kenan daga cikin irin yadda wato shahararren malamin addinin musuluncin nan daga yankin jihar Sokoto, wato Sheikh Murtala Bello Asada Sokoto, irin yadda ya fito ya nuna ɓacin ransa akan irin halin kunci da arewacin ƙasar ta Najeriya ke ciki, da kuma irin yadda wasu 'yan siyasa suke amfani da malaman 'yan arewacin Najeriya waɗanda ake ganin mutuncinsu, inda malamai suka je suka biyo wasu 'yan siyasa, da kuma irin yadda 'yan fim su ma suka je suka biyo 'yan siyasa, suka zo suna tallata wa al'umma manufofin 'yan siyasa, ba wai suna gaya wa 'yan siyasa irin halin kuncin da ƙasar ta Najeriya ke ciki ba. Kun da ji irin kalaman da Malam Murtala Bello Asada ya yi. Dama shahararren malamin ya jima yana maganganu akan irin abubuwan da ke addaban arewacin ƙasar ta Najeriya, musamman ma matsalar taɓarɓarewar tsaro da kuma irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka a arewacin ƙasar ta Najeriya. Kowa duk wanda yake sauraron Malam Murtala Asada ya san cewa kaf arewacin Najeriya Malam Murtala Bello Asada yana ɗaya daga cikin malaman da suke iya fitowa suke gaya gwamnatin ƙasar ta Najeriya gaskiya akan irin halin kunci da ƙasar ta Najeriya ke ciki, musamman ma arewacin ƙasar ta Najeriya. Duk waɗanda suke bibiyan malam sun san cewa malam ya jima yana gaya gwamnati da kuma ƙara kira akan cewa ai gaggawan kawo ɗauki a yankin arewacin ƙasar ta Najeriya. Sannan kuma haka zalika dai, duk da zaɓe na ci gaba da karatowa dai, a halin da ake cikin rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya sun samu wani gagarumin nasarar yin ƙofar rago a sansanin kasuwar goma ɗan bindiga wato Bello. To sai dai kuma a cikin wannan samamen da suka kai, an bayyana akan cewa babu tabbacin cewa ko sun ritsa da Bello Turji, amma kuma sun samu nasarar kashe wasu waɗanda aka bayyana akan cewa suna yi wa kasuwar goma ɗan bindigan wato Bello Turji Kacalla biyayya. Wanda tabbas wannan harin ya ƙara nuna irin yadda sojojin ƙasar ta Najeriya suke ci gaba da ƙara nuna ƙwazo da kuma ci gaba da ƙara nuna ƙaimi wurin ci gaba da tarwatsa sansanin 'yan bindiga, da kuma irin yadda cikin 'yan kwanakin nan suke ƙara mai da hankali domin ganin sun kawo ƙarshen 'yan bindiga da suka jima suna addabar yankin arewacin ƙasar ta Najeriya. Sojoji sun ƙara kai wani samami a yankin Sabon Birni, wanda kuma ana ganin cewa tabbas a wannan gefen ma akwai waɗanda suke biyayya ga kasuwar kuma ɗan bindiga wato Turji, inda nan ma dai suka samu nasarar kashe wasu 'yan bindiga tare kuma da ƙwato wasu makamai. Sai dai kuma duk da irin namijin ƙoƙari da sojojin ƙasar ta Najeriya suke, har yanzu dai 'yan bindiga suna nan suna ci gaba da cin karnukan su babu babbaka, da kuma ci gaba da kashe mutanen da basu ba basu gani ba, tare kuma da ci gaba da karɓan maƙudan kuɗaɗe a hannun mutane a matsayin kuɗin fansa, musamman ma yanzu dai a lokacin damina, irin yadda 'yan bindigan suke ci gaba da ƙara takurawa manoma, irin yadda suke sanya musu biyan maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin haraji, wanda al'umma mazauna ƙauyuka da dama da suke yankin jihar ta Zamfara da kuma yankin jihar Sokoto suna ci gaba ne da ƙara koke-koke da kuma ƙara kira gwamnatin Najeriya da kamata a kai musu ɗaukin gaggawa, duba da irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da ƙara sanya karɓar maƙudan kuɗaɗe a hannunsu a matsayin kuɗin haraji. A halin da ake ciki dai, sojojin ƙasar ta Najeriya dai suna ƙara kira ne ga ɗaukacin al'umma, musamman ma al'ummar arewacin ƙasar ta Najeriya, da su ci gaba da baiwa jami'an tsaro bayanan sirri, maimakon irin yadda wasu suka zama informa suke kai wa 'yan bindiga wasu bayanan jami'an tsaro da kuma motsin al'umma. Irin yadda rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya ta yi gargaɗin masu tallafawa 'yan bindiga akan cewa su gaggawan tuba kafin lokaci ya ƙure musu, domin duk wanda aka kama yana taimakon 'yan bindiga, to fa tabbas shi ma hukuncinsa ɗaya ne da na 'yan bindigan, a wani gefen ma ya ma fi 'yan bindigan laifi. Halin da ake ciki dai, 'yan arewacin Najeriya ne da ke ci gaba da kuka, duk da suna ci gaba da kukan irin halin da ake ciki, amma kuma har yanzu a arewacin Najeriya akwai waɗanda suke ci gaba da ƙara biyo wasu shugabanni waɗanda ake ganin cewa shugabannin ba alkhairi ba ne. Haka kuma zalika dai, 'yan bindiga sun bindige wani kwamandan jami'an tsaro da kuma wasu mata. An da ke ciki, 'yan bindiga da ake zargin 'yan ƙungiyar asiri ne sun kashe kwamandan 'yan sa kai na OSPAC na yankin Omogu Omozele Stephen Nwacho a jihar Rivers. 'Yan bindigan sun kuma kashe wasu mata uku a wani hari da suka kai a kan titin Oba Road da ke Omuku, ƙaramar hukumar Ogba Egbema Ndoni a yankin jihar ta Rivers. Gidan jaridar Daily Trust kamar yadda ta kawo rahoton cewa lamarin ya faru ne da yammacin ranar Litinin 20 ga watan Yulin shekara ta 2026, yayin da kwamandan ƙungiyar sa kai ke zaune yana hutawa tare da 'yar uwarsa da ƙawarta a kusa da gidansa. Harin ya jefa al'ummar garin cikin firgici, inda mazauna yankin suka riƙa gudu domin tsira, yayin da 'yan kasuwa suka rufe shagunansu cikin gaggawa saboda fargabar sake barkewar tashin hankalin. Ko da yake babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin kai harin, mazauna yankin sun ce kisan kwamandan OSPAC na iya zama alamar sake dawowar kashe-kashen gilla da suka addabi yankin kafin kafa rundunar tsaron yankin.
Mazauna garin sun kuma ce an kashe jami'an OSPAC da dama a 'yan kwanakin nan, lamarin da ya ƙara jefa su cikin fargabar yiwuwar komawar zamanin Don Wayne a yankin. Jami'in hulɗa da jama'a na OSPAC a jihar Rivers, Comrade Nkem Goodness, ya tabbatar da faruwar wannan mummunar aika-aika. Ya ce 'yan bindigar sun kai wa kwamandan hari ne yayin da yake hutawa tare da 'yar uwarsa da ƙawarta a kusa da gidansa. Ya ce lamarin ya faru ne bayan 'yan mintoci kaɗan da ƙarfe 5 na yamma. Kwamandanmu yana tare da 'yar uwarsa da ƙawarta suna zaune a unguwarsu lokacin da wasu 'yan bindiga da ba san ko su wane ne ba suka zo suka harbe shi har lahira. Mata uku sun mutu nan take, yayin da wasu mutane biyu suka samu raunukan harbin bindiga, kuma a halin yanzu ana kula da su a asibiti. An sanar da 'yan sanda nan take kuma muka kai rahoton lamarin ba tare da ɓata lokaci ba. Sai dai kuma jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Rivers, ASP Agabe Blessing Kabelo, wanda shi ma ya tabbatar da faruwar lamarin, ya ce za a gurfanar da waɗanda suka aikata kisan a gaban hukuma. Ya buƙaci jama'ar da ke da muhimman bayanai da za su taimaka wa bincike su tuntuɓi 'yan sanda mafi kusa domin ganin hanyoyin da suka dace a ci gaba da bibiya, duba da irin yadda 'yan bindiga suke nema su ƙara ɓullowa a yankin ta jihar Rivers. Da dama jihar Rivers su ma suna ɗaya daga cikin jihohi da suke fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro. Sai dai kuma duk irin fama da ake na matsalar taɓarɓarewar tsaro, irin yadda matsalar taɓarɓarewar tsaron ya fi kamari a yankin arewacin ƙasar ta Najeriya.